Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wannan shirin namu na koyon Turanci cikin sauƙi. So wannan shine episode 2, za mu yi magana akan introducing yourself. A maimaita, introducing yourself. Abin da ake nufi shine gabatar da kanka. So shi za mu yi magana a cikin wannan episode ɗin ta cikin hanya mai sauƙi. To ga abubuwan da za mu koya zuwa ƙarshen wannan darasin. Za ka koyi my name is, I am, I am from, simple introduction da gabatarwa mai sauƙi su ne abubuwan da za a koya zuwa ƙarshen wannan darasin namu na yau. To za mu shiga daga ciki. So idan baka kasance da mu a cikin episode na farko ba, ka nemi darasinmu na farko, episode na farko, wanda muka yi magana akan abubuwa. To what is introduction? Me ake nufi da gabatar da kai? Introduction shine gabatar da kai. So abin da ake nufi da gabatar da kai shine ka faɗa ma mutane sunanka, garinka da kuma aikin da kake yi. So wannan su ne kalmomi a cikin sauƙi kenan. Idan a taƙaice kenan idan za ka yi bayanin a taƙaice kenan idan za ka gabatar da kanka, ana son ka faɗi sunanka, garinka da aikin da kake yi. So shi ake nufi da introduction. What is introduction? Menene gabatar da introduction? Shine gabatar da kai. Mun gane? Ko gabatar da littafi duk ana iya kiransa book introduction, gabatar da abin da sauransu. Abin da dai gabatarwa dai ake nufi da introduction. To ga shi kamar haka, za mu fara da na farko, my name is, my name is, sunana. Abin da ake nufi da my name is, sunana. Example, misali, my name is Ahmad. My name is Ahmad. A maimaita, my name is Ahmad. Sunana Ahmad. Sunana Ahmad. Ma'anar kalma da kalma, ma'anar kalma da kalma kenan, wato ma'anar kalma ɗaya ɗaya kenan na my name is. My yana nufin nawa, name na nufin suna, is na nufin ne. To idan ka haɗe su sai su zama my name is, sunana, sai ka faɗa Ahmad, sunana Ahmad. Atisayen, so idan na karanta sai a maimaita. My name is Musa. My name is Musa. My name is Aisha. My name is Aisha. Yanzu zan baka sakan 3 kai ma ka faɗa, amma ka faɗi sunanka. Yawwa, yayi. So haka za ka faɗi suna idan kana son ka faɗi sunanka, haka za ka faɗa ba tare da wahalar da kanka ba, cikin sauƙi. So abu na gaba da za mu yi magana shine I am. I am. A maimaita, I am. To abin da I am ke nufin shine ni. Examples, misalai, I am a student. I am a student. Ni ɗalibi ko ɗaliba ce. Ni ɗalibi ne ko kuma ka ce ko kuma ki ce ni ɗaliba ce. I am a student. So shi I am idan ka yi amfani da shi, idan ka kawo shi sai ka kawo kana son ka ce kai ne kaza, to sai ka kawo abin da kai yake kai ɗin ne a gaba a bayansa. Misali kamar yadda muka ce nan I am a student. To idan kana son ka ce ni yaro ne sai ka ce I am a boy. Idan kina son ki ce ke yarinya ce sai ki ce I am a girl. To kawai girl ɗin za ka canza ka kawo ko me, ko kuma I am a teacher, ni malami ne. So haka za ka kawo. So I am yana nufin ni, insha Allah. So mun gode. So ga abu na gaba, I am a teacher. I am a teacher. Ni malami ne. A maimaita, I am a teacher.
Ni malami ne, ko kuma ni malama ce. Duka abu ɗaya ake nufi. I am a teacher, ni malami ne. I am a teacher, ni malama ce. Sai abu na gaba shine I am from, ni daga nake. I am from, ni daga. A maimaita, I am from, ni daga nake. So za ka fa sa sunan garinku a tsakiyar, mun gane? Kamar misali da muka bayar a nan, I am from, ni daga, to nan tsakiyar sai ka sa garinku. Misali, ni daga Kano nake. Mun gane? Example, misali, I am from Kano, daga Kano nake. So kana iya ƙara ni ɗin a gaba, amma wannan mun fassara shi ne kai tsaye fassarar Hausa, amma kana iya sa ni daga Kano nake. Mun gane? I am from Kano, ni daga Kano nake. So ga cikakken gabatarwa a dunƙule. My name is Ahmad. Sunana Ahmad. I am a student. Ni ɗalibi ne. I am from Kano. Ni daga Kano nake. So a maimaita. My name is Ahmad. I am a student. I am a student. I am from Kano. I am from Kano. So kana iya canza wannan ka saka sunanka, ka sa mana a comment section. Mun gode sosai da sosai. Allah ya amfanar da mu da ku gaba ɗaya. So sai tattaunawa. So yadda abin yake a zahiri shine za mu gani tsakanin Ahmad da Aisha. Ahmad ya ce, "What is your name?" Aisha ta ce, "My name is Aisha." Ahmad, "Where are you from?" Aisha ta ce, "I am from Abuja." A maimaita, what is your name? My name is Aisha. Where are you from? I am from Abuja. To haka zahirin tattaunawa yake, wanda kun ga abinda Ahmad ya ce shine, "What is your name?" Menene sunanki? Ko ya sunanki? Aisha ta ce, "My name is Aisha." Sunana Aisha. Ahmad ya ce, "Where are you from? Where are you from?" Daga ina kike? Sai Aisha ta ce, "I am from Abuja." Ni daga Abuja nake. So wannan shine yadda tattaunawa yake a zahiri. So a taƙaice dai a cikin wannan karatun ka koyi yadda za ka faɗi sunanka da kuma inda kake. Allah ya taimake mu. So ka guji wannan kuskuren, wannan yana daga cikin kuskuren da ɗalibai ke fuskanta. Kada ka ce "I am Ahmad name." A'a, kada ka taɓa yin wannan kuskuren da na zagaye a cikin jan nan. Idan ka ce I, kada ka ce "I am Ahmad name." A'a, sai dai ka ce "My name is Ahmad." Sunanka ya zama shine ƙarshe, ka kawo sunana Ahmad ne. Kun gane? So a guji wannan kuskuren, a guji wannan kuskuren. So kada a manta a yi mana subscribe saboda idan mun ɗora karatu a sanar da ku ko da ba mu saka shi a cikin aji ba. So mun gode sosai da sosai, Allah ya taimaka.